Tun first year ya nemi lalata da ita, ya bata wani mummunan carry over. Bata tsallake ba, yana bibiyanta, yana bibiyanta har ta gama law, bata sauke wannan ba. Allah cikin ikon zarama zakuda, ku ga yadda ikon Rabbal Izzati yake. Tana gamawa bata je service ba, ita ta samu aiki. Kuna ganewa? Ta samu aiki, ta zo ta tafi service. Muna ganewa? A hakan ya saura suka wuce kenan, aka bata tana jiran shekara mai zuwa ya zo kenan ba, ta samu mijin aure. Kun ga biyu? Kuna gani? Da ikon Allah ya zo ya samu larura, shi ya tafi, wani ya zo, ta zo ta clearing carry over, ta tafi law school, ta je ta wuce. Muna ganewa? Akwai sai wata ɗayan kuma da ta dinga bashi kanta, ta dinga bashi kanta. A shekaran ƙarshe bata gama ba, sai ta samu wani gwamna yana santa. Muna ganewa? Da ta samu gwamna yana santa, sai ya ce mata zaɓa ko makaranta ko aure. Ta ga gwamna, sai ta bar makaranta. Muna ganewa? Aka je aka yi auren, bata kai shekara, ta gama lalata a nan, bata gama makarantar ba, an je aure ya mutu a shekara 2, ba ta ga nan ba ta ga can, ta bata mutuncinta. Kuma ita kuma wannan da ta zaure da mutuncinta da kimata da darajarta ta tsira. Saboda haka kan wani lecturer ya baki barazana, kar ki kuskura wani lecturer ya baki barazana. Na rantse miki da Allah, mutuncin kanki ya fi komai. A kore ki a makaranta ya fi miki da wani ya lalata da ke. Wallahi gwara a kore ki, ki san yau in kin kwanta kin yi bacci, baki saba wa ubangijinki ba, kin tsara mutuncinki da kimarki, wallahi Allah zai buɗa miki yadda baki zato. Allah subhanahu wataala yana cewa: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut." Ko hakika Allah subhanahu wataala ya aiko da manzanni a cikin kowane al'umma. Abinda suke karanta dukkan manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko shine ku bautata wa Allah, kar ku hada shi da kowa wurin bauta. Ko ku bautata wa Allah, ku nisanci gumaka. Ku bautata wa Allah, kada ku haɗa shi da kowa wurin bauta. Allah a tsarkake Allah, a tsarkake. Duk wani manzo da ya zo, abin da yake karantawa kenan. Allah subhanahu wataala ya turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene ya koya mana? Yanda tsari na musulunci yake da yanda za mu bauta wa Ubangiji. Kuma wannan bauta na Ubangiji, duk inda kika kasance kike nan, duk inda kike zaki bauta wa Allah. Ki sani cewa kar ki bar wani environment ya sa ba za ki iya bautan Allah ba. Ki san wannan. Kar ki bar wani environment da rai raba ki da bauta wa Ubangiji. Allah subhanahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shika-shikan musulunci guda nawa? Guda nawa? Guda biyar. Da ya fara sai ya ce mana, na farko shine shahadatu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, kuma Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Wannan shine, wannan ya kamata ki tsarkake. A matsayin ki na musulma, ya kamata ki sani cewa, ki duba ki gani, ki sani cewa rayuwar mu kankani ne. Dukkan mu da muka tara a nan, da muna digon mani, muka zama gudan jini, muka zama gudan tsoka, aka hura mana rai a cikin iyayenmu, aka haifo mu, muka zo. Da ba mu san za mu kai haka ba. Allah ya rubuta arzikin mu tun tun tun, ya rubuta mana duk abin da za mu zama a rayuwa, muka zo nan. Amma dole mu bi tsarin Allah. Baki isa ki ce yau dan kina musulma za ki kauce daga wannan kalma ta la ilaha illallah ba. Baki isa ba. In kina so ki zama, kina son ci gaba da ki zama to kin samu mafita a rayuwa, Allah zai taimake ki matuƙar kin yi wannan. Muna ganewa? Abu na biyu shine a tsaye da sallah. Muna ganewa? Bayan kalmar shahada, sai Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu tsaye da sallah. Mu tsaye da sallah, haka ne ko? A tsaye da sallah. Yau topic din za mu yi shi ne akan tsaye da sallah. Muna ganewa? Dan ki sani, idan har baki san sallan ba, topic ɗinku na masallaci tsakanin mu'amalan ba zai zo ba. Amma yanzu kin gane cewa Allah ya halarci ki sallan ma, bari faɗa miki, akwai na wanda ake karɓa, akwai na wanda ba a karɓa. Muna ganewa? Ki sani cewa sallan ma tukuna ba wai ku haɗu a masallaci ba, no, sai kin gyara sallan ita karan kanta, ki san communication ɗin da aka zo. Ba a ɗauko azumi an ɗora shi a saman sallah ba, ba a ɗauko zakka an ɗora shi a saman sallah ba, ba a ɗauko hajji an ɗora shi a saman sallah ba. Saboda shi sallah is a special form of prayers da Allah ya sanya ana communicating tsakanin bawa da Ubangiji. Wannan shine kullum sau biyar a rana zaki wayannan salloli guda biyar domin ki communicating tsakaninki da Ubangijinki wanda ya azurta ki, mai baki ci, mai baki sha, mai baki sutura, Ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da komai, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine Ubangijinmu. Cikin ni'iman Ubangiji, Allah subhanahu wata'ala sai ya halicce mu musulmai.
Ni'iman Ubangiji ne, ba iyawanmu ba ne. Idan Allah ya ga dama, da Allah ya ga dama sai mu tsutsa, in ya ga dama ya yi mu dabbobi. Ko dukkan akwai wanda ta yi alkawari da Allah dama Allah zai yi ta mutum ta zo duniya? Akwai? Kin sani kika yi kika zama mutum? Baki sani ba. In ku haka ne, dole tsarin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam zaki bi. Allah yana gaya mana: "Hal yastawil ladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Shin wayanda suka yi sani da wanda ba su sani ba su zama daidai? Zaki zo jami'a, ba inda za a yi kin karanta sciences ki zo ki ce za ki karanta law, zai yiwu? Dole sai kin karanta abin da ya danganci sciences. At the same time arts, haka ma in zaki yi haka zaki zo ki abin da ya danganci arts courses. Mun gane wannan? Sannan abu na uku shine azumi, na huɗu shine zakka, na biyar shine hajji. Yau abin da za mu ɗauka, za mu yi magana ne akan shi sallan ita karan kanta. Mu sani cewa lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a siffan mutum, a Arba'una Hadis, a hadisi na huɗu da Sayyidina Umar ya kawo wannan hadisin, Allah ya kara masa yadda, lokacin da mala'ika Jibril ya zo da aka tambaye shi menene kyautatawa, ko kyautata wannan menene kyautata, da ya tambaya menene kyautata, me ya ce? Ta'budullaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu. Bautata wa Allah kaman kuna ganin sa, ko kaman kana ganin sa. Idan baka ganin Allah, shi yana ganin ka. Wannan shine. Matukar baki kyautata ba, matukar baki kyautata ba, to ki sani sallan ki ba zai karbo ba, balle a je ga relationship a masallaci. Dole ki zama kyautata. Ta yaya to zaki ki kyautatan? Wannan shine abin tambaya. Ta yaya zaki ki kyautata? Abin da ya kamata ki tambaye kanki kenan. So tarin yawa kuskuren da muke yi, zaki ga yarinya ta zo jami'a tana da first degree, second degree, third degree, tana fita da first class, amma fatihanta akwai matsala. Zaki zo ki ga yarinya suturan da za ta sa ta yi sallah matsala ce. In an ce miki ga sutura da ya kamata ki sallah da shi, wallahi wallahi sai ki ga abin tsoro. Abin da za a gaya miki tsayuwan sallan ki, yadda za ki tada ikaman tukuna, ki karatun Fatiha, ki ta sura, yadda za ki ruku'un, yadda za ki dago daga ruku'un, yadda za ki koma sujada, ki zama, ki sake koma sujada da ki dago, ki yi wannan tahiyan. Wata wallahi in an ce a buɗe ayi, ba za ta yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Sallah ita ce hanyar tsira. Yau za mu ji hadisai masu tsoratarwa, hadisai game da sallah. Idan kin yi wasa da shi, to wannan ne yake sa, saboda baki san su ba ne, shi yasa in kin je masallaci, in aka ce ayi shiru a masallaci, ba za ki haɗa kafaɗa da wata, kina jin kin fi karfinta. Ba za ki tsaya ki daidaita sahu ba, kin fi karfinta. Kina jin sutura kowanne za ki shiga masallaci da shi. To masallacin fa ba na ubanmu ba ne. Masallaci fa ba na ubanmu ba ne. Masallaci wajen bautan Ubangiji ne, na Allah ne. Mun gane wannan? So if you don't do it in the appropriate way, you know what you're into. Nobody needs to tell you. Wallahi, nobody needs to tell you that. Muna ganewa? Now, shine wannan, duk inda kika kasance yanzu, kamar wannan yarinyar da na ba da labarinta, kun gani ana ta wucewa ana barinta, carry over na nan, amma ta sani cewa Ubangijin da ya halarce ta ya haramta zina, ya hana ta kuma zina, ya ba ta amanan jikinta ta riƙe. Ta san ba za ta saba wa Allah ba saboda wani ƙato. Ta san cewa idan Allah ya ce result ɗinta ne, result ɗinta ne. In ba nata ba ne, ba nata ba ne. Ta yarda da kaddaran Ubangiji, alkhairi da sharrinsa, ta gama. Kuma Allah ya nuna mata shine ubangijinta a ƙarshen al'amari. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? To wanda ya kamata ki sani cewa ba da haka ba ne. Yanzu misali yarinya sai ki ga wani yana neman ta, sai ya ce in bai lalata da ke ba, ba za ki aure shi ba. Kina ta kashe jikin ki, bi shi daki yau, ki bi shi daki gobe. Ya san fa ke ba matarsa ba ne, dan ba zai iya auren ki ba, wallahi ba zai iya ba. Yau mata nawa ne suke amfani da hijabi suke zuwa su je su yi zina? Guda nawa? Sun fi a ƙirga. Yau mace da aka santa da kunya da kima da daraja, wai kina hostel da bestie. Ba ka muke yi ba? A hostel da bestie, musulma, yar musulmai, jikan musulmai, wanda kike so ki gana da abu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kike so ki ga fiskan Allah a ranar gobe kiyama, wanda kike so ki gama da rayuwa lafiya, ke ce kike tubewa tsirara a cikin hostel. Musulma bahaushiya mai kima da daraja, a cikin hostel a gan kina wanka tsirara. Eh, kun fara murmuring, kun ɗauka ba mu sani ba ne. Tsirara ta zauna ta wanka tsirara.
Takbir! Lokacin da mala'ika Jibrilu aka saukar da wannan aya na fakhalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahawati ko fasawfa yalquna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna jannata wa la yuzlimuna shay'a. Haka ne? Lokacin da mala'ika Jibrilu ya kawo wannan aya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu. Sai ya ce masa, "Me zan karanta?" Sai karanto wannan aya. Da ya karanto wannan aya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Yanzu ashe za a zo a bayana, wasu mutane su zo a bayana daga cikin al'ummata suna tauye sallah, ba sa yin ta akan lokaci, suna bin sha'awar zuciyansu saboda dukiya, saboda wani abu na daban." To ba dukiya ba ce kawai, saboda courses ɗinki kina sauri, saboda ordinary biki yanzu, ordinary biki, ba saboda biki ba ne, ordinary biki za ki make up, ba za ki azahar ba, ba za ki la'asar ba, ba za ki magariba ba, ba za ki isha'i ba. Wata amaryar ce da za a aura tana neman ta ci riba a gidan auratayyarta, amma wa'annan duk ba zai sa ta yi ba. Haka ne ko? Allah yana cewa wasu mutane za su zo a bayanka ko suna tauye sallah, suna bin sha'awan zuciyarsu, da sannu za a jefa su a wutan gayya. Gayyan nan an ce wata kwari ne, kwari ne a wani lungu shi karan kanshi a cikin jahannama. Jahannama ma na tsoron wannan wurin. Wutan jahannama karan kansa yana tsoron wannan kwarin a ciki. Muna gayawa? Sai Allah subhanahu wataala ya ce, illa man taba wa amana, sai wayanda suka tuba, suka yi imani, wa amal salihan, suka yi aiki ta ƙwarai, sai fa ulaika yadkhuluna janna, wayannan su ne za a shiga da su aljanna, wala yuzlimuna shay'an. Allah subhanahu wataala baya zalunta bayinsa da koda misqal zarratin. Shi Allah subhanahu wataala, mu sani cewa wallahi aikin mu bai isa ya kai mu aljanna ba, wallahi billahi aikin mu bai isa ya kai mu aljanna ba sai da don rahamar Ubangiji. Amma ki sani yau in kika duba ni'iman da Allah subhanahu wataala ya miki a jikinki kawai, ki zauna yanzu idon nan yana iya kaiwa inda baki zata ba, kina gani da shi. Ki daga hannu ki yi abin da zaki da shi. Idan kika zauna kika kawai nakasan da Allah subhanahu wataala ya wa gurgu ko makaho ko wani abu, ki zauna ki gani, sai ki san lalle Allah Allah ne. Yau bacci kawai in baki da daddare ba, lokacin bacci yayi da daddare, kin zauna da rana sai ki walwala, rana na nan, amma da daddare medical doctors suka ce akwai wani hormones da yake sauka da daddare a jikin ɗan adam, baya sauka hormones ɗin sai da daddare. Ku ga tsari na Allah, shi baya taba sauka, shi yake controlling ɗin jikin mutum ya gyara shi ya zama nutsatse. Wace yasa idan baki bacci da daddare ba, ba kya samun nutsuwa? Ko kina samun nutsuwa? Ba kya taba samun nutsuwa, saboda shi wannan kwayan halittar da dare kin kwanta kina bacci shine zai sauko a jikinki ya gyara miki jikinki a wannan lokacin. Muna gane wannan? To ki sani cewa shi Allah subhanahu wataala ba azzalumin sarki ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma karan kanshi kafin ya bar duniya yana mamaki yaya za a ce wai bayansa al'ummarsa su zo suna tauye sallah. Sallah fa is the only connection you have, the most strongest connection you have between you and Allah subhanahu wataala. Yaya alwalanki yake? Ya tsarkinki yake? Wata da yawa in kika tambaye ta, wallahi bata san yadda ake wankan tsarki ba. Bata san wankan tsarki, wankan tsarkin ma bata sani ba. Balle ta san ta kyautata alwala, balle ta san ya za ta yi da sallah. Kina magana tana cewa 'yan tsanani ne, kina binta kina so ki koya mata, tana, "It's my life." Yes, of course it's your life. You have said it right. Wallahi, you have said it right. It's your life. But I don't want you to go to hellfire. I can do my best. I can pray for you as a Muslim sister, for you to kind of escape from this hellfire. Nobody will want to be there. Nobody will like to have a taste of hellfire. Wallahi, jahannama masifa ce, jahannama bala'i ce. Wallahi. Amma ki sani, Allah subhanahu wataala ya ba mu option. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutane ba, aljanu da mutane, sai dai bautata wa Allah. Wannan shine abin da ya kawo mu duniya. Duk yadda kuma a cikin bautan, duk abin da kike ciki na cikin bauta ne. Yau idan ba bauta muke ba, sai mu zo mu ce idan kika zo kika ga ƴar uwarki musulmai bata sa hijabi ba, me yasa muke faɗa ana wanka tsirara? Saboda haka mu ba dabbobi ba ne, mutane ne. Musulmai ne mu, muna kan tsari. Haka ne ko? Ke karan kanki in ka ana wani abu sai ki ce, "A ba musulma bace." Kin san ke a musulunci addinin ki ya hana wannan. Haka ne ko? To wannan ki sani, a sallah ne kaɗai ibada saboda ƙarfinsa.
Ita ce kaɗai a cikin ibada aka ce a umarci yara tun suna shekara nawa? Shekara nawa? Shekara 7. Tun suna ƙanana a shekara 7 ake umartan yara da su yi sallah. Idan sun kai shekara 10 ba su yi sallah ba, duka su aka ce a dake su. Shekara 10 guda nawa suka kai, amma cewa aka yi a dake su a shekara 10. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ki zauna ne ki tsaya tukunna sai kin kai shekara 10 a dake ki? Iyaye za su bar ki sai kai shekara 10 kafin a dake ki? Zai yiwu? Iyaye mutum kina nan kika ga in kin saba da sallah, ke uwa ce mai sallah, kina sanya hijabi, zaki wannan sallah, zaki ga su masu Allahu akbar, yaran ba su iya magana ba amma suna dungurawa. Wannan uwa ce ta kirki. Amma yau dan masifa da bala'i, idan muka duba muka ga inda wannan abun yake nema ya raba mu da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kin shiga group sun fi dubu, ke ne Instagram, ke ce Facebook, ke ce wa, kina ta neman kuɗi. Yau mu duba yadda ake mining. Ko mining halal ne, kin san mining bala'i ne. Ko mining halal ne, kin san bala'i ce mining. Wata hanya ce kuma na sake raba mu da Allah subhanahu wataala. Wallahi ya ki zo ki sallah, ke ba azkar din kirki ba, ke ba ki zauna kin yi sallah da kyau ba. Wasu haddan sun zama mahaukata, har mining din ma ana shi hadda wayoyi a kafa. Me muke nema? Allah shine Ar-Razzaq, shine mai arzikin, shine mai ba mu. Na rantse da Allah, idan kika ga dama ki tara wayoyi 10, in Allah bai ce za ki ci arzikin ba, ba za ki ci ba, ba za ki ci ba. Amma idan kika bi Allah, Allah subhanahu wataala zai miki arzikin da baki zata ba. Mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya gaya masa, ya ce wa'mur ahlaka bis salat, ya ce wastabir alaiha, ya ce la nas'alu rizqan nahnu narzuquka wal akibatu littaqwa. Haka Allah ya ce ko? Haka ya gaya maka ko? To kai umarci iyalan gidanka da sallah, sai ya ce kuma kai haƙuri akan haka. Me yasa ka ce ai haƙuri? Kar ki ɗauka kina da ƙawa. Wannan is just an example. A gida uba shi yasa aka sa shi shugaban gida. Me yasa aka sa shugaban gida? Saboda ya haƙuri, ya daure, ya jure. Ba wai za ka ce wa yara su yi sallah ba. Ni na san malami, wallahi babban malami ne, dan ahli sunna ne, babban malami. Yaransa da safe in ya tashe su yi sallah, plan suke yi. Yana da yara maza dan yawa, wanda za ce yau turn ɗinka ne, sai fito, sai kamar yayi alwala yau saboda kawai bacci. Kun ji shedan. Turn suke raba fa, su fita su tafi sallah, sai su raba, sai a zo inda baban zai ga an yi alwala, sai a kama ya tafi. Shi wannan da suka je masallaci, wannan suna bacci, sai sun dawo daga sallah tukune ya tashi ya sallah. Ku duba, sai ya ce masa me aka faɗa? To baban kuma zai tara su a falo karkab, zai tara su, kai me aka faɗa a masallaci? Sai ya cika don ɗayan ya dawo ya ba su labari saboda bacci, gobe kuma ɗayan ne da bacci. To me aka yi kenan? Baccin awa nawa za su zai kai awa da safe kafin a dawo gida? Ba fa zai kai awa ba. Amma ku ga yadda shedan yayi. A tashi a je masallacin aiki ne. Mun gane wannan? Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa yana gaya mana ayi haƙuri a kanta. Allah ya ce ba ma neman arziki a wurinku, ba ma tabi Allah ba neman arziki yake yi a wurin ba ko? Allah subhanahu wataala ya ce mu muke arzuta ka. Haka ne? Amma dai mu sani aljanna Allah ya faɗa ya ce aljanna na waye? Na masu takawa ne. Aljanna na su waye? Na su waye? To kar ki ɗauka the Jannah is not for you. Kina izgili, kina kafafa dan kawai kin ga Allah bai ɗora miki ciwon kai ba. Ciwon yatsa kawai ya ishe ki masifa wallahi. You keep on saying it. I know the Jannah does not belong to you. Just look at it. It's just that those sisters that will end up in Jahannama. You will meet by the roadside of Al Jannah. Kaza kaza ai ta maganganu. Ba ka ake yi ba? Mun mai da Allah ubangijin wasa. Mun mai da Allah ubangijin wasa. To ki kiyaye baiwar Allah. Wallahi billahi ki kiyaye. Wallahi ki kiyaye. Duk abin da zaki, idan har kika gyara sallan, kika san me kike yi, to zaki samu ci gaba, zaki samu cin riba a rayuwa ƙwarai da gaske. Amma idan sallan ki akwai nakasu a ciki, in sallan ki akwai nakasu a ciki, akwai matsala. Muna ganewa? Wayannan yara ana raba yara wurin kwanciya suna shekara nawa? Shekara nawa? Shekara nawa? Mafi ingancin magana shine ya ce a raba su a wurin kwanciya shekara 10 ko? Haka ne ko? A raba su, eh, a raba su a wurin kwanciya shekara 10. Mun gane? A raba su. Sannan one more thing da nake so in tuna muku, ku masu makaranta, masu makaranta, kun ga sha'awa ba shi da yare, ba shi da addini, kai ne za control ɗin shi. Ki sani cewa in kika balaga, shiga zanin rufuwa da ke da yar wanki ku rufu a zani ɗaya haramun ne. Muna ji? Idan kika balaga, ki shiga abun rufuwa da ke da roommate ɗinki, ku shiga bargo ɗaya ku rufe, haramun ne a musulunci. Muna ganewa? Ku masu 'yan bunk, masu bestie. To. Ba a yi ne?
Na ce ba a yi ne? Ba a wanka a hostel a tsirara a waje? A takbir! Ki bari mana a biya sadakinki, kina da mutunci da kima da martaba. Ki bari mana ranar da za a kece ki a leda, a bare ki a leda, ki banga. Haba baiwar Allah, saurin me kike yi? A takbir! Me zaki a tinted glasses? Me zaki a bango? Me zaki a lungu? Tsakani da Allah, minti 2 ne fa ko minti 5? 2, 5 minutes ne. Me yasa ba za ki bari ba a jere an kawo ki da mutunci, ana buɗe miki fuska da kyar, a kai ki gadonki da mutunci? Saboda girman Allah, bai fi miki mutunci ba? Wa'annan 'yan kuca-kucan yaran jami'an, shi ma yana fama ya je gida sai ya yi magiya ba shi gari. Ko ba ka ba ne? Ya zo yana miki ƙarya, wani sata ya je yi ma, wallahi wani a hostel ya saci waya, wai yana son ki. Ina za ki da shi? You are too expensive for that. Wallahi kin yi tsada, kin fi ƙarfin wannan. Muna ganewa? Now, an karɓo hadisi daga Aliyu bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa babu wani bawa mumini da zai bar sallah, babu wani bawa mumini da zai bar sallah, muna ganewa, bai kawo ta ba, face Allah ya rubuta a fuskansa wannan ya fita daga rahamar Allah. Ka bar sallah haka kawai baki yi shi ba, muna ji, za a rubuta a fuskan mutum ka fita daga rahamar Allah. Annabi ya ce ni kuma na barranta daga gare shi. Kina son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga gare ki? Ke a rayuwanki kina so ki waye gari ki zauna kina tsilla tsilla da ido, Allah subhanahu wa ce an kin fita daga rahamar Ubangiji? Kin san idan Allah ya rabu da ke, ya juya miki ba, kin san mun shiga uku? Kin san mun shiga uku? To sannan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na barranta daga gare shi ko? Idan bawa ya bar farilla guda ɗaya, Allah zai rubuta sunansa a ƙofar jahannama. Kun san sallah ba wasa ba? Duk wanda ya bar sallah, ki bar farilla guda ɗaya, no reason for it, ba bacci ba, ba gushewan hankali ba, ba suma ba, ba mantuwa ba, haka kawai don make up, haka kawai don make up, wallahi billahi akwai tashin hankali. Don make up akwai tashin hankali. Ki duba ki gani, so nawa, guda nawa ake bari don series? Ba a bari don series? Don series ki zauna ki ga kin ci kwalliya ba za ki iya ba. Sallan ma ki zo kina dungurawa. Na ɗan nafilfilin da zaki yi, rawatib ɗin da zaki yi, ɗan ƙara miki, ɗan ƙiyamun lailin ya ɗan ƙara miki grade, ya ƙara miki, ba ki san ko Allah ya karɓa ba. Duk wannan fa muna lalube ne a haske. Kin san Allah ya karɓa? Ƙafafar me kike yi? Ki je ki zauna a yi sallah ana tattare ku, ana cewa MSS, MSS, a tattare. Wallahi gata ce MSS. Wannan yana gaya mana ce ana bautan Ubangiji a ko ina ne. Shi yasa ba a bar mu kara zube a tertiary institution din ma, ba a bar mu kara zube ba. Aka yi wani kwamiti na MSS. MSS ɗin ya fi shekara 80 ana MSS, over 80 years ana MSS. Ba fa yau aka fara MSS ba fa. MSS daɗaɗɗen organization ce. Tun daga secondary school ake MSS. Ki ga manya-manyan MSS ɗin, ki gansu daga sarakuna da su waye da waye, ki gansu. Har yanzu ba su bari ba, suna ta bin alaƙan mutane suna bari. Wannan shine kuka zo kuka samu yau. Amma yaya za a ce ki gabas, ki je ki bi kudu, ki ɗebo ƙura? Don menene? Muna ganewa? An karɓo hadisi daga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu da Abu Huraira, Allah ya yarda da su, suka ce daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce a ƙarshensa, muna ganewa, a ƙarshensa mala'ika Jibril zai sauko masa yana ce masa ka karanta. Shine wannan hadisi da na karanta muku. Muna ganewa? Lokacin da ya zo yana gaya masa mutane za su zo daga bayansa a cikin al'ummarsa, bayan Annabi sallallahu, za su zo suna tauye sallah. Ba gashi ana yi ba? Wanda ya ji kunyan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam zai yi wannan? Zai yi? Muna ganewa? To ya kamata mu san wannan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mamaki ƙwarai da gaske da wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin Sarki bai faranta ba bayinsa wani abu bayan tauhidi ba wanda ya fi soyuwa a wurin Allah fiye da sallah. Bayan tauhidi, shi yasa suke bin juna. Bayan la ilaha illallah, menene ya bi shi a baya? Me ya bi shi a baya? An ɗauko hajji an ɗora? An ɗauko zakka an ɗora? An ɗauko azumi an ɗora? Ba ɗora ba. Ya ce bayan tauhidi wanda ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wataala, ya ce bai faranta koma bayansa ba sai sallah. Ya ce da akwai wani abin da ya fi soyuwa a gare shi ba sallah ba, da mala'iku suna masa bauta da shi. Da mala'iku suna masa bauta da shi. Domin a cikin mala'iku akwai masu bautan Allah, suna ruku, wasu na ruku'u, wasu na sujada, wasu na ina, wasu na tsaye, wasu na zama, wasu na zaman tahiya. Lalle masu sallah daga cikin mala'iku, kuma a cikin mala'ikun sama ko, ana kiransu Khuddamun Rahman. Ana kiransu mai Khuddamun Rahman, masu hidima wa Allah ko. Wannan yasa su mala'ikun masu wannan position su ma suna yi wa sauran mala'iku alfahari. Position ɗin kawai da suke, wani kawai tun da yake a tsaye yake, a tsaye da kika san kin tsaya za ki sallah, a tsaye haka mala'ika yake tsaye. Wani a ruku'u yake, muna ganewa, wani yana nan a sujada yake, wani yayi zaman tahiya, haka suke zama suna bauta wa Ubangiji. Su kuma wayannan a position ɗin sallah na da suke suna yi ma sauran mala'iku alfahari, suna alfahari da wannan special position ɗin da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu. Ke kuma kin ce ba za ki ba, sallar ki bazar bazar, ana ganin jikinki, kin ce it's not compulsory. An ce ki sa hijabi, kin ce it's not compulsory. An ce miki ga abin da ya kamata a hijabi ki sa, kin ce it's not compulsory. Kin zo wurin da za ki sallah, ki sallah ko ina, kin ce kaza, baki san ba'adi ba, baki san kabali ba, duk wannan baki sani ba, ba abin da ya dame ki. Ba ba'adi, ba kabali, baki sani ba. Kira'a, ki gyara fatiyan ki, kin ki gyara, kina mixing fassara anyhow. An yi magana kin ce haka harshen ki yake. Idan haka harshen ki yake, ƙoƙari ki koya. In kika gagara, Allah ne ya halicce ki da harshen, ya sani. Ana gyara miki kina kaucewa, ana gyara miki kina kaucewa. Mun gane wannan? Sannan an rawaito farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi ranar alkiyama shine menene? Ban ji ba, kaman ba a sani ba. Ai mun tabbatar sallah ne? Mun tabbatar sallah ne? To idan kin san wannan sallah ne, zaki yadda ki faɗa masallaci da yar uwarki musulma? Zaki zai da an zo sahu ki gaba ki baya? Zaki yadda ki wannan? Ai ba zaki yadda ki wannan ba. Mun gane wannan? Idan aka same ta ta cika, to za a karɓa sauran ayyukan mutum. In aka same ta kawai ta cika, za a karɓa sauran ayyukan mutum. Idan aka same ta ta tawaye, za a mayar da aikin. Duk aikin ki, kar ki ɗauka kina yawaita sadaka. A'a, in an zo zakka kina ta fama ki cire, ke mai kuɗi ne, sallah yana da problem, to akwai matsala. Muna gane wannan? Tabbas akwai matsala. Now, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya ce wa Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, "Abu Huraira, ka umarci iyalan gidanka da su yi sallah." Da aka ce wannan a umarci iyalan gidansa su yi kana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa wannan ayar inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa amur ahlaka bis salat, wa amur ahlaka bis salat. Muna ganewa? Wastabir alaiha, wastabir alaiha. Ya kawo masa, sai ya ce masa, ai abin da ake nufi shine, Ata'u ya ce, ai abin da ake nufi shine babu wani bawa wanda zai yi wa Allah sujada a wani wuri, a wani wuri. A ce yau kina musulma, ku duba girman sallah. Babu wani bawa wanda zai wa Allah sujada a duk wurare da muka sani nan wuri ne. Shi yasa aka ce dukkan mu yi ƙoƙari mu yi musalla a gida. Musalla shine inda kika dan gyara, kika sa sallayar ki da dan Qur'anin ki da waye da waye, kina ibada, domin wurin zai shaida akan ki. Wannan wurin a ƙasa ranar gobe kiyama na cikin wanda zai shaida akan ki wannan wurin. Muna ganewa? Idan kika kwanta kika gudu, wurin ma kuka zai don yana missing ɗinki da ibada wurin. To ke kin ce ba za ki sallah ba. Mun gane kusancin da muke da shi da Ubangiji da sallah? Shine wanda kullum muke communicating da Allah da shi so biyar a rana. Ki communicating. Bayin Allah, mu tsaya da sallah, wallahi. Mu tsaya da sallah. Yanzu in na zo na ce muku a masallaci kaza, me za mu gane? Dan Allah, akwai abin da za mu gane a wannan topic din naku? Tsakanin da Allah, mu ji tsoron Allah. In zo kawai mu ta maganar masallaci, ke baki san waye Allah ba, baki gyara tsakaninki da Ubangiji ba, baki girmama manzo sallallahu alaihi wasallam ba, baki san suturar da ake sallah da shi ba, baki san me ake a sallah ba. Anya ba matsala ba? Matsala ne ko ba matsala ba? Sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyar Allah ya faranta wa bayinsa. Duk wanda ya bayar da sallah daidai akan lokacinta zai kasance cikin haske da hujja ranar alkiyama. Wanda ya tauye ta, za a tada shi tare da su Fir'auna da Hamana. Masifa ce ko ba bala'i ba ne? Masifa da bala'i ne wannan ko? A ce an tada mutum tare da Fir'auna, a tada kai da su Ƙaruna, su Hamana. Wannan ba masifa da bala'i ba? To mu gyara. Wannan shine opportunity da muke da shi. Illa man taba wa amila salihan, ko haka ne? Sai waɗanda suka tuba suka aiki na ƙwarai, su ne wannan Allah zai ba su aljanna, kuma baya zalunta daidai kwayan zarran Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya haramta wa kansa zalunci, ya kuma haramta wa bayinsa zalunci. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya kamata mu san wannan, ya kamata mu gyara. Sannan a cikin wani hadisi mai tsayi, wani hadisi yana ce lalle mala'ika Jibril ya sauko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, "Ya Muhammadu, Allah baya karɓan ayyukan mai hada sallah. Allah baya karɓan ayyukan mai hada sallah." Ki ɗauki azhar ki hada la'asar, ki ɗauki magariba ki hada isha'i, ko ana biki ana makeup, kina nan kina tara owambe, sai an zo daki ƙarfe 1, ƙarfe 2 dare, an taru a hotel, an je bikin masu kuɗi. I no pray oh, me too, I no pray, but make I sleep, maybe in the morning I go just join them all. Baka ba ne ko baka ba ne? Sai ki ji confidently, ke baki tunanin cewa a wannan daren Allah zai zare ranki ba, baki tunani cewa wannan sallan yana da muhimmanci ba, baki tunani cewa alaƙanki da Ubangiji don a karɓa sauran aikinki wannan sallar ba ne. Kina wasa, kina abin da kika ga dama. Ke in kin san Allah, kin respecting Allah, kin sa son Allah, kina son Manzo sallallahu alaihi wasallam, kina so ki gama da duniya lafiya, kin gode da ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya miki na ƴa musulma, ya tara mutuncinki da kimar ki da darajar ki da mai matar ki, wallahi zaki rufa wa akan ki asiri ki sallah akan lokaci. Ba rashin lafiya ba. Ku duba sallah. Sallah shine fa ba ki da lafiya, in kika zo kawai an samu tawaya a sallah, shine menene za a zo a ce a'a, a yi a jingine ko a yi a zaune ko a yi kaza. Kina kwance, wani lokacin akwai position. Ni na san matan da aka yi ta asibiti, inda aka sa ta, wallahi hankali na jikinta, amma injinan da yake shiganta ba wanda yake shiga, sai an yi 24 hours za a shiga wurin. Muna ganewa? Ba halin ta yi taimama, haka take sallah ba taimama, ba ma taimama, ba ta da halin taimama ma. Amma na ce mata ya take, ta ce hankali na jikina, ce ma amma kawai sai kalli sallah, sai lokacin sallah na yi, akwai agogo a ɗakin, tana gani, wallahi sai ta yi sallah. Ba ma taimaman balle alwalar, ba a sauke mata ba. Tana kwance, injina ne a jikinta. Ke kwa da lafiyanki ana tafiya tingis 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 tingis. Muna gane wannan? Mai hada sallah ko mai tawaita baya karɓan azuminsa. Idan mutum yana tawaye sallah ko yana hada sallah, baya karɓan azuminsa ko sadakarsa ko hajjinsa ko aikinsa, ko yaya ne baya karɓa. Ana barin masa sallah. Muna ganewa? Sai a harbe shi da sallarsa. Kuma a sani cewa Allah ne shi la'ananne ne ko la'ananniya ne a cikin me? A cikin Attaura, a cikin Injila, a cikin Zabura, a cikin Alkur'ani. Duka Allah ne su a wannan littattafai da Allah subhanahu wa duk la'anannu ne. Ina so mu gane wani abu. Mun gane menene tsakanin mumuni da wanda ba mumuni ba? Tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, ya raba su? Wannan duk abin da ake fara ba fa ana magana wanda ba ta sallah kwata kwata mai, ana magana mai wulaƙanta sallah ne fa. Da fatan muna ganewa. Ana maganan wanda bata san karatun sallah ba, tana wulaƙanta sallah, zani bai rufe kafa ba. A gaya miki a ce suturan ki bai kai ba, mala'iku ba sa bukatan wannan sallah, haka za su wurge ki da kayan ki, haka za su wurge ki da kayan, ba sa bukatan wannan sallah. Ki zo sallah ba za ki na zaki ba. Wata ma dan wulakanci, musulma ce, ana daki ana sallah tana sake musu sauti, ta ɗauko wani ɗan iskar rediyo. Eh, ba ka ba ne? Ta sa rediyo ki ce, "Wai wai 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 wai, it's my right. This room does not belong to only you. So it's my position, it's my right doing that. Do what you feel like doing. It's time for your prayers. It's time for me listening to my music." A music listener ba? A music listener. Ni kin san ba na son zuwa taruwa cinkoso a masallaci na, shi yasa nake sallah na nan. Ba na so a haɗa ni da irin tsantsan yaran Hausa na kaɗan su ce sun fi kowa addini. Kin fi son 'yan iska masu gashi jagwalgwalo. Ko Annabi ya gaya mana ai, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Haka ne ko? Abokin barawo. To, haka ne.
Sannan mai barin sallah kowane dare ana saukar masa da la'ana, la'ana kowane dare. In kina wasa da sallah, ana saukar miki da la'ana guda 1000 da fushin Allah guda 1000. Kuma lalle mala'iku suna la'anar ki sama, mala'iku samai bakwai suna la'anar ki. Ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai barin sallah, to ya ɗauke, ya ɗauke fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai barin sallah ba shi da wata kaso a cikin husumarsa ranar gobe kiyama, ba shi da cetonsa, ba kuma daga cikin al'ummarsa. Muna ganewa? Haka mala'ika Jibril ya gaya masa, ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai barin sallah ba a zuwa ziyartarsa. In aka tabbatar da mutum baya sallah, a ka'ida shine ba a zuwa masa ziyara ma in ba shi da lafiya. Muna ganewa? Ba zuwa masa ziyara idan ba shi da lafiya, ba a bin janazarsa, ba a masa sallama, ba a cin abincinsa, ba a shan abin shansa, ba a shan abin sansa, ba a zama tare da shi, kuma kwata-kwata ba shi da addini. Duk mai wasa da sallah yana da addini ne? Yana da addini? Ba shi da addini. Sannan ba shi da amana, ba shi da wani kaso a cikin rahamar Allah, yana tare da munafukai a ƙasan jahannama. Wannan ba masifa ba? Dan girman Allah, wannan ba masifa? Mutum zai tsaya wasa da sallah? Za mu tsaya muna wasa da sallah saboda iyayenmu sun samu kuɗin da suka kawo makaranta. Wata fa a gidansu wallahi tarbiyyar da iyayenta suka mata gwanin sha'awa, tana zuwa ta samu iskan duniya a gadau, sai ta zama yar gadas. Mai barin sallah ana ninka masa azaba ninkin ba ninki. Zai zo ranar alkiyama ya a naɗe da hannunsa a wuyansa, mala'iku suna dukansa da guduma, za a buɗe masa jahannama a wurga shi ta kansa wurin su Karuna da Hamana ƙarshen wuta. Mai barin sallah idan ya yi loma ɗaya na abinci zuwa bakinsa, sai loman ya ce da shi, la'anannen Allah, ya maƙiyin Allah, kana cin dukiyan Allah amma kuma baka ba da hakkin Allah. Muna ganewa? Kana ba da aikin Allah, hakkin Allah ne? Don Allah, don Annabi, mun san za mu ci? Ba mu san za mu ci ba, mu san za mu ci. Allah ya maida mu muna da hankali, muna da komai, amma sallah ya gagare mu. Sallah fa dududu idan kin natsu kin yi shi, in kin yi shi mai kyau shine zaki azhar minti 10. In kika yi shi mai kyau ba zaki azhar minti 10. Amma yawanci sallah ai minti 4 ake, minti 5, kai wasu ma minti 2 suke yi. Muna ganewa? Sannan me yanke sallah, tufafinsa na barranta daga gare shi, a jikinsa yana ce masa, da ba dan Allah ya yassare maka ni ba, da na bijire daga gare ka. Me yanke sallah idan ya fita daga gidansa, sai gidansa ya ce, kar Allah ya tsare ka a cikin tafiyarka, kar Allah ya tsare gurbinka, kar Allah ya dawo da kai cikin iyalinka cikin aminci. Me yanke sallah la'ananne ne a cikin rayuwarsa da kuma bayan mutuwansa. Me yanke sallah zai mutu ba Yahude, za a tada shi ba Nasari. Muna ganewa? Me yasa za mu yanke sallah? Yanzu a ce akwai wani hidima da mutum zai yi ya sa ya bar sallah? Akwai? Akwai? Wallahi babu shi. Sannan mu sani cewa an rawaito wannan sallah da muka gani so tarin yawa, idan masifa ya samu mutum wani lokacin ko sai ki gane ashe a wasa da sallah ne masifu yake da damun ki. Wallahi wani lokacin zaki samu cewa idan ke kai wannan abu ai zai ba mu wahala a canza nan, a canza nan, it will suffer us ai. Eh.
An canza batir.
Ba ni kawai haka zai ko saboda canji canjin ya yawa. Muna ganewa? Bari in karanto miki wannan ki gane cewa masifa da bala'in da ake ciki, idan har ki duba ki gani, tuwo wanda muke ci hatsi ne ko ba hatsi ba ne?
Ba Allah ba ne ya ba mu shi? Gidan da muke, kun ga a duniya ne, in kika duba za ki gane ce living things and non-living things. All things are living before Allah subhanahu wataala. Idan kika duba wannan katakon da me yake shi, ba itace ba ne? Is itace living or non-living thing? Is a living thing. Haka ne? Auduga da aka yi suturan nan da shi, ba auduga ba ne? Ba shuka shi ake yi ba? Is auduga a living thing or non-living thing? So ya kamata ki sani, wannan sura karatun zamani ne kuke gani. Wallahi hatta fankan nan da muke sha, wallahi tallahi sai ya shaida kan ranar gobe kiyama. Wallahi. Shi yasa duk abin da zaki ki zamanto ko kina ba da taimako a cikin al'umma. Allah ya ce, "Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihati," me, "wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Allah ya yi rantsuwa da Allah lasar ko ya ce lalle mutum yana cikin asara. Haka ne? Sai illal ladina amanu, sai dai wanda suka yi imani ko suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haka ne ko baka ba ne? To duk abin da zaki a rayuwa, kar ki bari ana lalacewa ki ce, "Na gaya mata, na gaya mata, ta ƙi ji. Na gaya mata, na gaya mata, ta ƙi ji." Idan kin gaya mata ta nan yau, ki canza salo. Shedan zai riƙa gaya miki cewa, "Ai da Allah rabu da ita, kaza kaza." Kira ta yau ki, idan kika ci nasara a kanta, wallahi ba ƙaramin lada zaki samu ba. Muna ganewa? Girman kai daga ina ne? Kulli yaumin ina gaya mana cewa girman kai daga shedan ne. Muna ganewa? Girman kai daga ina ne? Duk wacce take da girman kai, to ta kulla da shedan. Kin fi ƙarfin kaza, a'a, ni don menene kaza kaza, ki kama kina jin haushinta saboda Allah subhanahu wataala ya sa tana fita da first class. Idan kika gode, kika mata murna, sai Allah ya baki ta inda baki zato. Menene, yaran mu ma ƙanana, ƙannan mu ma mun koya musu. Muna Allah Allah dole fa sai sun ci result mai kyau. Ke kaɗai Allah ya halitta? Ke kaɗai Allah ya baki kasan? Kasan na Allah ne, shi yake kasawa wanda ya ga dama. Haka ne ko? Allah shi yake rabon. Wanda Allah ya baki, wallahi watakila kasan ki na gaba ya fi wannan yawa. Ki gode wa Allah. Ba kya ci, ba kya ci, roƙi Allah fahimta. Ba kya ci, ba kya ci, roƙi Allah fahimta. Watakila ke fahimtar ki a Qur'ani ne da hadisan Annabi sallallahu alaihi, bokon ba sosai ba ne. Amma yau a ce boko, kin tara boko gaba ki da kirke ƙwaƙwalwa, babu addini a ciki, akwai matsala fa, akwai kura fa can, ko ba kura? Kaɗan ko da yawa? Ah, akwai kura. Duk wanda ya kiyaye salloli guda biyar, duk wanda ya kiyaye salloli guda biyar, Allah zai ɗaukaka shi da karamomi guda biyar. Allah zai ɗaukaka shi da karamomi guda ɗaya, zai yaye masa kuncin rayuwa. Duk kuncin rayuwa, wallahi ki duba ki gani, idan ke mai sallah ne akan lokaci, idan baki sallah ba, baki jin bacin rai? Dan Allah, tsakanin da Allah, in baki sallah ba, baki jin bacin rai? Ba kya jin ranki da ɓaci? Amma in kika yi sallah, sai ki taro min murmushi, ki ce alhamdulillah, sai ki ji nutsuwa ya zo miki. Ko baya muku? Wanda kika ga nutsuwa baya mata, dama akwai matsala ne, akwai matsala fa. Ya kamata in kika yi sallah sai ki samu nutsuwa, kin sauke hakkin Ubangijin da yake baki ci, yake baki sha, yake baki sutura. Muna ganewa? Sannan na biyu, Allah zai yaye masa azaban kabari. Azaban kabari, an ce a kabari wane za a fara zuwa? Ka fara man rabbuka a cikin kabari, baki iya ansawa, kina ho ho a cikin kabari, akwai matsala ba? Idan aka binciki sallah a cikin kabari, sallah ya kin samu sallan ki cikakku, me za yi? Sai a buɗe miki hanya daga aljanna. Baki san kina kwanci a kabari ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan kenan, saboda kin tsaye da sallah, kin ji tsoron Allah akan sallanki. Sannan na uku, zai karɓa littafinsa a hannun dama. Zai karɓa littafinsa a hannun dama. Na huɗu, zai wuce kan siraɗi kamar ƙiftawa da ido. Sannan na biyar, zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allah Ubangiji ya sa muna ciki. Allah ya sa muna ciki. Allah ya sa mu gyara. Allah ya karɓa ibadunmu. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Sannan sai ya ce wanda ya tauye sallah, Allah zai azabtar da shi da azaba guda 15. Da azaba guda nawa? 15. Biyar a duniya, uku yayin mutuwa, uku a cikin kabari, uku yayin fitowa daga kabari. Wanda suke samun mutum a duniya, ki ji, idan kina wasa da sallah, wasa da sallah, za a azabtar da ke da azaba ɗaya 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 har guda 15. Azaba nawa? Nawa? Biyar a duniya, uku yayin mutuwa ko uku a cikin kabari, uku yayin tashi. 9 5 ya ba mu nawa? 14, 15 ya kamata. 6 ne, shida ne a duniya ko zai 9, 15 na ce ba, shida ne a duniya, shida a duniya, uku yayin mutuwa, uku a kabari, uku yayin tashi ko. Na farko sai ya ce Za a cire albarka a cikin rayuwar mutum. Duk albarka, duk albarka. Me wancan hadisin ya faɗa ɗazun? Ba ya ce za a goge fuskanka daga rahamar Ubangiji ba? Ko za a ɗebe ka da baka cikin rahamar Ubangiji, za a ɗebe ka. Wanda baya cikin rahamar Ubangiji zai albarka? Zai yi albarka? Zai yi? To na farko shine aka ce a wannan kuma za a cire albarka a cikin rayuwarsa. Na biyu, za a goge yanayin mutanen ƙwarai a fuskarsa. Sai ka ga mutum kawai kowa na ganin sa. Wani lokacin za ki ga mutum ana ganin sa, kai ni ba san wannan matan, ba na son kaza, sai ki samu ana wasa ne da hakkin Allah. Sai ki ji kawai right inside you ba kya son ta, ba kya son alaka da ita kawai, ke baki san me yasa ba, saboda an goge sunanta ne daga cikin mutanen ƙwarai. Ke ma da kanki ke mutum ne, Allah ne zai sa miki wannan kiyayyen, ki ji ba kya son hulɗa da ita saboda tana taɓa hakkin Allah. Mun gane wannan? Sa'an amma ki duba ki gani, idan za ki ga mutum mace ko namiji yana saba Ubangiji, ka ji kana son shi, akwai matsala ai. Ya zo bai aure ki ba, ya je ya ja ki bayan lungu za ku yi zina, ba matsala ba? Ki shiga bargo kina maɗigo, ba akwai matsala ba? Ki zama kawaliya, ba akwai matsala ba? Ko babu? Kina yawon biye-biyen ko baka, ki shiga cultism din makaranta, ba akwai matsala ba? Babu matsala? A kira ki, ki zo kuna wani he he, ina daɗin sa? Ku shashafa wani abu, ku je ku ne da wuka, ku ne da wa, ina daɗin sa? Ina daɗin sa? Yau ana ikirarin cewa matasa, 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 ana ta ikirarin matasa. Ga abin da aka landing ɗinmu, ga abin da aka landing mu. Mun ce zanga-zanga, an yi zanga-zanga shine mafita? Ba ku ansa ba. Mu ji tsoron Allah, zanga-zanga ne mafitan mu? Mu duba mu gani, in fara daga kaina ni Juwairiya tukuna, abubuwan da ne na sabon Ubangiji, na gama da Allah, na tuba gaban Ubangiji, na tuba. Muna nuna yatsa akan wani, in an tsaya da ke a gaban Allah ki wanke kanki, zaki iya? Mu ji tsoron Allah. Ba gashi nan burin ba, na faɗa a Wudil, na faɗa a Wudil, zan sake faɗa a nan. Masu zanga-zanga suna da manufa uku. Manufa uku ne. Akwai da gaske masu tausayin talakawa, da gasken gaske akwai masu tausayin talakawa. Muna ganewa? Akwai wanda burin su sada faɗan addini ne. Akwai wanda na uku burin su sata ne. Mun ga abin da ya faru a Kano, mun ga abubuwan da ya faru a Jos, mun gani an sa curfew nan nan Azare, mun ga me ya faru. Ba mu gani ba? Wayannan zanga-zanga suka yi? An ce ai zanga-zangar lumana, wannan zanga-zangar lumana ne? Tsakanin da Allah, mu ji tsoron Allah. Ka ɗebo kayan da ba naka ba, ka je ka yi amfani da shi. Wani shagonsa da aka fasa, an karya shi kenan har abada. Kawai dan mun samu alfarma, Allah yana ciyar da mu, yana shayar da mu, yana mana sutura. Ba shine ba? Ko ba ka ba ne? Yanzu an gina wuraren da za su amfane mu a Najeriya, a arewa. Ina ne aka irin haka a kudu? Ku gaya mun. Ina ne aka yi fashe-fashe a kudu? Eh, saboda suna kishin ƙasansu. Mu da yake ba kishin ƙasanmu ne ya dame mu ba, mun gama fafasawa ai. Ba mu fasa ba? Ko ban fasa ba? An yi zanga-zanga, ga result ɗin zanga-zanga ai, ko ba gashi ba? An kashe yara matasa, an ɗebe su a wulakance, an zuba su a mota. Mun yi destroying abubuwa arewa, haka za mu ci gaba? Malamai sun yi magana, an ce an ba su kuɗi. Haka ne? Tsakani da Allah. Yau ko ba komi ne aka je yau aka ce an kama ɗan uwanka ya saci shinkafa ko ya saci jarkan manja, masifa ne. An yi shaye-shaye, an yi abin da ya kama. Ba za mu koma ga Allah ba? Ashe wannan duka mafita ne? Wannan mafita ne? Ha! To mun gama mana, mu ne ɗin ai, mu ne, ba wai wani ba ne. Wallahi ko mu gyara tsakaninmu da Ubangiji ko mu shiga uku. Ko mu gyara tsakaninmu da Ubangijin da ya halicce mu, wallahi ko mu shiga uku. Tsakaninki da Ubangiji shine abin tsoro. Idan kin riƙe Allah, addu'an da zaki, watakila Allah zai ji tausayin mu mata masu rauni. Tsaffi suna nan, dabbobi da yara ƙanana. Waye mai bayarwa? Allah ne mai bayarwa. Muna ganewa? Sannan na uku ko, duk aikin da za ki yi, ba za a baki ladansa ba. Duk aiki, matuƙar kina wasa da sallah. In kin ga dama ki yi zakka, na karanta a baya, na sake na karanta yanzu. Muna ganewa? Ba a karɓan addu'ansa zuwa sama. Duk wanda ya addu'an ba za a karɓa ba. Sannan duk wani halitta na biyar, duk wani halitta zai washe ki. Haka kawai kin san mage baya ciwo, amma sai ki ga mage na so ya harbe ki. Sai ki riga mafarki kina ta cewa ina mafarkin kaza na. To kina kwanciya babu azkar, kin raba zuciya. Ke yanzu aka kulle ki a ɗaki aka ce ki faɗa Allah kike bauta, wallahi wata bautan saurayinta take yi. Kuna mamaki ne?
Wata na bautan ƙawanta ne. Kuna son bayyace muku gane yadda ake bautan ƙawa? Now, lokacin sallah yayi, sai ta ce miki ga saurayinta ya zo, ke baki iya rinjayen ta zo ta yi sallah ba, duk inda ta ja ki ku zo ku tafi. Sa giran ido haramun ne, aske sa gashin eyelashes haramun ne, sa gashin ido, me aske gashin gira haramun ne. Haka ne? Haka ne? Sai ta ce miki, "Kai, you look beautiful." Kullum ita ne take miki makeup din, ta gyara miki. Za ki sallah, ta sha ba yanzu ba, kake sa bari ko ma da za da lasa ba. Ita ke bauta ba kuwa? Ba ita ba ne? A'a. Idan kin san Allah Ubangiji ya halicce ki, ya halicce ta, ba ta da iko da ke, za ki tsaya ki saurare ta? Za ki saurare ta? Ba za ki saurare ta ba. Amma ta ruɗe ki, ko kuma a zo biki a ce miki, a ruɗe ki, a ce miki na kwana ɗaya ne, a je a ɗebi samari a je wani wuri a ce miki na kwana ɗaya ne. Kin yi alƙawari da Allah za ki wuce wannan rana? Haka ne? Saurayinki ya zo ya ɗauke ki daga gida ya gudu da ke, ki bi shi. Shi ya haife ki? Shi ya halicce ki? Ba ki bi shi ba? Sai abin da ya ce ki je ki kai babanki ƙara kotu saboda wannan. Shi wannan miji ne? Ya kira ki da daddare a sa handset ɗinki, kina video call, kina tattaɓa sassan jikinki, kina gani? Jikinki ba amana ba ne? Ke kika yi wannan handset ɗin? Ke kika yi shi? Ni Juwairiya ni na yi shi? Baki da kunya, baki ji kunyan kanki ba, baki ji kunyan Allah, baki ji kunyan sai san jikinki ba. Ya ce wai taɓa min nan saboda kuɗi na banza da wofi, saurayi ya ɗauki katon tsoho, kakanki na biyar, kakanki na biyar. Ya tafi da ke je ya lalata, ki zo kina mana banga. Wa za ki yi wa banga? Kin san saurayi na sanata ne. Wallahi gwamnan nan ma nema, you know I'm beautiful. Ba kuke yi ba? Har ki zo wai kina wani wai a kirari wai, you know I'm beautiful. Of course you are beautiful, but you belong to the soil. Someday you're going to be there, woman. Someday you're going to be there. Kuma tsutsotsi ne su cinye jikinki. Ina kyawun? Ba imani, ba son Allah, ba bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba auren mutunci. Kina nan a club, a kai ki a fito da daddare kamar tsohuwar mayya, wai an je club. Sai ga ki da bone short, kin dan sa nono kin tattare, ana rawa, wannan jiki na wari, jiki na wari, yana taba ki, wannan ya taba ki. Maza sun fi nawa kanki. Ki fito kuma an jima ki ce wai an mun asiri. Waye zai irin ki asiri? Irin ki wa zai miki asiri? To wa zai miki asiri? Eh, irin ki ne wa zai miki asiri? Sannan na shida, na yi na biyar. Na ce an ɗebe. Na ce na farko za a cire albarka cikin rayuwarsa ko? Na biyu za a goge yanayin mutanen ƙwarai a fuskarsa. Na uku duk aikin da zai yi ba za a karɓa ba. Ko? Ba za a karɓa ba shi ladansa ba. Sannan na huɗu na ce ba a karɓan addu'arsa zuwa sama. Sannan na biyar na ce dukkan halittun Allah suna washansa. Ko? Sai na ce na shida yanzu ba shi da wani gurbi a cikin addu'ar mutanen ƙwarai. Yanzu kun ga nan da muka taru a nan? Wallahi Allah kaɗai ya san su halittunsa su waye waye a nan. Wata mata guda ɗaya ko yarinya guda ɗaya a nan gurin, tsakaninta da Ubangiji sai Allah. Idan ta yi aka yi addu'a na amin ɗinta sai ya shafe dukanmu. To su masu wulaƙanta sallah ba su da gurbi a wannan addu'an. Mun gane irin wannan? Sannan amma wanda za su same shi a cikin kabari a yayin mutuwa kenan. A yayin mutuwa wanda zai samu mutum da farko zai mutu kaskantacce, a wulakance. Dan Allah ba mu taɓa ganin wani labari da aka yi mata a hotel, matan aure a hotel ta mutu ba. A zina akwai wacce wani malami ya ba da labari ya ce wallahi shi da kanshi ya je wurin malamin ya rasa yadda zai, abin ya dame shi, ya je ya yi zina da ita a hotel, ya parking a mota, ta tsallake a idansa mota ya taka ta. Ga dattin zina a jikinta, ga shi ta mutu a wulakance a titi. A idan shi Allah bai ɗauke shi ba, a idan shi mota ya taka ta yi markaɗe da ita. Mata nawa ne 'yan mata kike zuwa ki je wai dan kina jin fito da first class, first class, ki je ki ji bokaye su yi zina da ke? Guda nawa ne? Students, student nawa ne suke zuwa su shafa fetish abubuwa, ta shafa powder mayu, ta shafa gazalin mayu, tana ce, "Malam Ahmed, ina gajiya?" Saboda Malam Ahmed ya bata grade. Ba shine ba? Kina kikifta ido. Muna ganewa? Kakana ne Malam Ahmed, shi yasa.
Mun gane wannan? Sannan muka ce za ta mutu kaskantacciya ko kaskantacce ko? Na biyu, za ta mutu mai tsananin jin kishin ruwa, ko da an kama ta tekun duniya ne ba zai ishe ta ba. Za ta mutu mai tsananin jin yunwa. Wannan su ne uku. Sannan wanda zai samu mutum a cikin kabari ko wanda zai samu mutum a cikin kabari, shi kuma na farko za a matse kabarin mutum, matse kabarinsa. Haƙarƙarinki na dama zai shiga haƙarƙarin na hagu, nan haka zai ya matse, a matse ka. Dama mun san kowa kabari sai ya matse shi. Ran da zaki kwanta ki mutu, a ranan da aka kawo kabari, aka kawo gawanki aka aje, kabari zai yi magana da mamaci. Kabari zai yi magana da mamaci, ya gaya miki, "Ni ne wanda kike taka ni kike kafafa. Leƙa ki gani, babu filo, babu mattress, ba maciji, ba kunama. Duk abin da kika zo da shi a cikin kabari da kanki kika kawo. Haka nake empty. Duk abin da kika zo da shi kika zo." Ana kwantar da ki sai a matse kabarin, haƙarƙarin na dama shiga haƙarƙarin na hagu. Za a ɗebi garwashin jahannama, za a shimfiɗa shi a ƙasa. Za a kawo mala'iku su cinna wa kabarin wuta dare da rana. Ina tuna ko wani bawan Allah da aka yi kissansa, wata rana ya taɓa zuwa, yana zuwa yana ana binne kanwan shi, sai wallet din shi ya faɗi a cikin kabari. Wallahi Allah ya daura shi, ya zo ya samu, yana ya duba, sai ya samu kanwansa tana cikin kabarin, wuta na ci. Ya koma gida yana kuka, ya gaya wa mamansu, ta ce ita bata santa ne da wani mummunan hali ba, kaza kaza, ce amma tana wasa da sallah, tana wasa da sallah. To za a cinna wa kabarin wuta yana ci dare da rana. Za a kawo wata macijiya, wannan macijiyar tana da faracina na ƙarfe, idaniyanta an yi shi daga wutan jahannama. Tana magana da tsawa, yadda kika ga tsawa thunder yake shaking, haka za ta yi magana da mamaci a cikin kabari. Za ta yi wa kanta kirari, ta ce, "Suna na Shajja'ul Aqra, gwana wajen harbi. An aiko ni ne wulaƙanta ki kamar yadda kike wulaƙanta sallan asuba zuwa la'asar, ko sallan asuba sai rana ya fito. Ki wulaƙanta azahar sai ki kai shi la'asar, la'asar ki kai shi magariba, magariba ki kai shi isha, isha ki kawo shi sallan asuba." Za ta ɗauki guduman nan tana nana miki, kowane bugun guduma guda ɗaya za ki shiga ƙasa misali zira'i 70, a sake fito da ke, an buɗe rami daga jahannama, kina cin azaba ana gana miki. Idan aka zo fita aka yi busa, dama mun sani idan aka zo za a yi busa, mala'ika mai busa yana nan yana jira. In aka umarce shi ya yi busa, kowa zai kwanta ya mutu, mutane, mala'iku, aljannu, dabbobi, kowa zai mutu. Mala'iku guda uku ne za su rage. Mala'ikan mutuwa yana nan, ba zai tafi a wannan busan ba. Mala'ika Jibrilu yana nan, shi mala'ika mai busa ƙahon shi ma yana nan. Allah subhanahu wata'ala zai umarci mala'ika mai ɗaukar rai ya ɗauki ran mala'ika mai busa ƙaho da ran mala'ika Jibril. Zai rage mala'ika mai ɗaukar rai da Allah subhanahu wata'ala. Zai ce masa, "Yau kai ma ka ɗauki ranka." A lokacin ne ke cewa da ya san haka ɗaukar rai yake da zafi, da ya san haka ɗaukar rai yake da zafi, da ya sassauta wa bayi. A lokacin za a yi duniya babu komi. Mafi aƙalli shine mutum zai kwanta a kabari shekaru 500. Shekaru 500 za ki kwanta a kabari, zan kwanta ka mafi aƙalli. Ba kowa, ba kowan kowa sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai Allah ubangijin da ya isa. Wannan shine Allah. Allah subhanahu wataala, wannan wuta da yake ja mana kunne a kai, shine yake gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, wannan ya gaya miki yana magana da waɗanda suka yadda da Allah, suka yadda da manzanni da littattafansa, suka yadda da kaddara alkhairi, suka yadda da ranar tashin kiyama, suka yadda da wuta, suka yadda da aljanna, suka yadda cewa za su mutu, za a tada su, suka yadda za a yi musu hisabi. Ya ce ku tsiratar da kawunanku. Ana gaya wa uwa, ana gaya wa uba, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku, ‘ya'yan da muka haifa, daga wata wuta. Wannan wutan da ake magana, makamashinta mutane da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Wannan wutan Allah subhanahu wataala ya shekaru 3000 yana hura ta.
Shekaru 3,000 Allah yana hura ta. Yinin Allah guda ɗaya, yini daga mu ce kamar faduwar alfiji zuwa faduwar rana, shine shekarun duniya 1,000. Ya yi shekaru 3,000 yana hura jahannama. Shekaru ta farko ya hura jahannama tana jajazir. Shekaru 1,000 na biyu an hura jahannama tana fari fat. Shekaru 1,000 na uku an hura jahannama tana baki kirin. Jahannama ta yi kuka, ta yi kuka, ta kai karan kanta wa Allah. Allah ya bata numfashi sau biyu a shekara. Tsananin sanyi numfashin jahannama ne, tsananin zafi numfashin jahannama ne. Muna ganewa? Mu tani cewa idan an zo za a yi tashin kiyama, za a ɗauko wannan wuta jahannama, za a ɗauko ta. Mala'iku biliyan biliyan 4 ne da wani abu suke ɗaukanta. Mala'iku biliyan 4 ne. Tana da pillars, tana wutan jahannama na da pillars 70. Kowane pillar ɗaya mala'iku 70,000 ne suke riƙe da ita. 70,000 pillar da take da shi, mala'iku 70,000 ne suke riƙe da kowace pillar guda ɗaya. 4 billion and something da ɗori su ne mala'iku. Mala'ika Jibrilu wata rana ya taɓa tambayan Annabi, ya taɓa tambayan Allah subhanahu wataala, yana so a bashi izini zai zagaya al'arshi. Allah subhanahu wataala ya san ba zai iya ba, ya ce ya je ya zagaya. Ya yi shekaru 70,000 bai kai ko ina ba, ya faɗi ya suma. A inda ya suman yana tsaye, wani mala'ika yana tsaye a wurin yana gadin wurin. Sai ya fahimci kamar yana numfashi, yayi haka, yayi haka, sai ya ce abin ba yana numfashi. Ya ce masa, "Kai wane ne?" Sai ya ce masa, "Ni ne mala'ika Jibril." Sai ya ji mamaki, ya san sunan shugabansa mala'ika Jibrilu, amma yana bautan Ubangiji a wani gurin bai taba ganin shi ba. Aka ce da mala'ika Jibrilu da wannan mala'ikan suna hancin wani mala'ika, suna hancin wani mala'ika. Mala'ika Jibrilu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taba ganin sa so biyu da siffar mala'ika. A ganin sa na farko ya ga mala'ika Jibrilu da fuka-fiki 600. Ya ce fufukensa ɗaya da ya rufe baya ganin sararin sammai, amma shi ne yake hancin wani. Wannan kike wasa da Allah, da wannan kike wasa da Allah, saboda ya baki numfashi, kina ci, kina sha, kina sutura, ya buɗa miki ƙwaƙwalwa, kin zo karatu, baki ga wanda zaki saba wa sai Ubangijin da ya halicce ki. Istighfari kin gagara, hailala kin gagara, salatin Annabi kin gagara, bayar da sallah akan lokaci kin gagara. Za a zo a sanya siradi akan jahannama, siradi akan jahannama. Wannan siradi in aka sanya shi, ki duba ki ga yadda hankalin mutane yake tashi. Annabi sallallahu alaihi don soyayyen shi wa al'ummarsa, hankalin na tashi, yana sallim sallim, hankalin Annabi na tashe. Ranan haihata haihata, ki duba ki gani. Kafin fa kai wannan lokacin za a zo mala'ika mai busa kwaro, za a tara shi ya yi busa, ya busa. Za a fita daga kabari, a fita daga kabari kamar yadda shinge ɗin nan alaman shinge suke fita, haka za a yi ta fita a kabari ana wu za a je filin kiyama. Hadisai da dama sun nuna, sun ce kamar a Palestine za a yi tashin kiyama, za a naɗa wannan ƙasan, za a naɗa saman nan, a naɗe shi kamar kura haka za a naɗe shi, a shimfiɗa sabo. Ana nan, mutane na nan, aljanu na nan, mala'iku na nan. A zo za a tsaya a babban yatsan kafanmu shekaru 40 ana tsaya a babban yatsa. An san ko da rana kimanin kamu ɗaya, ko wanda ake ce mil mil, yana iya ɗaukan ko mile ɗin, ko yana iya ɗaukan abin tozali da ake sawa, whatever. In an ta da shi ma kaman abin kwallin ne, kin san bala'i ne. Duba yanzu da muke tsakaninmu da rana, an ce kilomita miliyan 130 da wani abu. Kilomita tsakaninmu da rana miliyan 130 da wani abu za a sauko da ita. Wannan bai ishe ka tashin hankali ba? Allah abokin wasanmu ne? Sallan da zaki zauna kina ta roƙon Allah kan rahamarsa, Allah ya ba mu aljanna, mun gagara. La ilaha illallah. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Rayuwar nan akwai abin tsoro a ciki, wallahi akwai abin tsoro a ciki. Rayuwar nan abin tsoro ne wallahi. Idan kika duba, kika shiga gidanku kawai, kika kalli kakanki, kika kalli kakanki, in Allah ya sa ta yi tsawon rana, ta yi tsawon rai, ki duba kawai, ki kalle ta, ki ɗaga ido kawai ki kalle ta, ki ga tsufanta, ba haƙora, fata ya zama wani WW. Wannan ba tashin hankali ba?
Muna ganewa? Wannan ba tashin hankali ba? To wannan rana, rana ne na tashin hankali. Za a zo a je a yi wannan tsayuwan, a zo a lokacin ne za a yi roƙa kawai, a yi hisabi, duk abin da zai faru ya faru, saboda tsayuwan ta yi tsayuwan, azaba ta ba fara ba fa tukunna fa, amma azaba ta yi azaba. To ya kamata mu sani cewa kar ki auren miji wanda baya sallah. Ki zo saboda soyayyar ƙarya, ki ce wai soyayya kuke yi da shi, ki ce wai soyayya kuke yi da shi, sai an zo bayan yara biyu, yara uku, ki zo ki fara kai karan shi gida, ki ce baya sallah. Kar a zo masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa, idan an tada sahu, ba a ba wa shedan space a masallaci a ba da sahu, sai ya biya tokar ƙirjin mutane tukunna, ya yi level, saboda ana son zuwa. Wannan tsayuwa na sahu yana ƙara mana danƙon soyayya ne. Ba mai kuɗi, ba talaka, muna ganewa? Ba wani yare, kalmar la ilaha illallah shi haɗa mu a masallaci. Kuma masallaci, kamar yadda faɗa, ba na ubana ba ne, ba na ubanku ba ne. Masallaci wurin bautan Ubangiji ne. Mun gane wannan? Saboda haka dole mu yi respecting Allah subhanahu wa ta'ala, mu bi Allah, mu so ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna gane wannan? Sa'an nan abin da ya kamata mu sani shine sutura ki ya zama sutura ne na musulunci a duk yadda kika kasance. Muna ganewa? Sutura ki ya zama sutura ce ta musulunci. Muna ganewa? Turancin nan a nan zaki bar shi, turancin nan a nan zaki bar shi, fi duniya fakat. Mun gane wannan? Ki gyara alakanki da Ubangiji, ki mutunta iyayenki. Allah ya cewa wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, ya ce wa bil walidaini ihsana. Ku bautata wa Allah, kada ku hada shi da kowa wurin bauta, iyaye biyu ku kyautata musu. Haka ne ko? Mu ga mutuncin iyayen, duk wanda ya san mutuncin iyayensa zai san mutuncin iyayen wani. Muna ganewa? Jikinki is so spacious, jikinki zai tsaya a gaban Allah ya yi shaida a gaban Allah ranar gobe kiyama. Ina ranar da zaki zo da jikinki a ga kin yi zina da wani, kin yi da wani? Me zai kai ki wannan? Baiwar Allah, me zai kai ki? Mu ji tsoron Allah, mu sani cewa rayuwar nan da muke ciki, mu ne yau, gobe ba mu ba ne. Wannan sister circle din, Allah Ubangiji ya muku albarka. Abinda kuke nema na alkhairi, Allah ya yafe, ya Allah ya baku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuranmu, ya yafe mana kurakuranmu. Baki makara ba, ban makara ba da ikon Allah. Mu koma mu yi ta istighfari, muna gaya wa Allah, muna tuba, muna kaskanta da kawunan mu a gaban Ubangijin da ya halicce mu. Mu yi tuba zuwa ga Allah, taubatan nasuha. Muna ganewa? Mu gaya wa Allah damuwanmu, mu kaskanta da kanmu wa rabbal izzati. Mu san mahimmancin zuwan mu duniya don mu bauta wa Allah ne. Mu zaɓi mazan aure na gari, ba jaga-jaga ba. Mu koya yadda za mu dinga interview wa maza, mu sani cewa zai karanta da ke, ba soyayya ake ci ba. Soyayya na wata dole a hau zuwa, dole a sauka. Muna ganewa? Dan girman Allah, mu zama yara mata masu mutunci da kima, wanda idan na sake zuwa Gadau, za a zo a ce, "Ai malama wannan da ta yi kaza ta gyaru, wannan ta yi kaza." Allah ya mana albarka. Musamman zaman to kuma muna yi wa iyayenmu addu'a, muna yi wa mazajen mun masu aure ne kuma, ki riƙe amanan aure a makaranta. Kar ki zo makaranta ki cire kambun auren ki ki ajiye. Idan an miki baiko a gida, an kai sadakin ki, an yi wa, ki mutunta wannan. Wata tana neman haka bata samu ba. Muna ganewa? Tana neman haka bata samu ba. Ki riƙe mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Muna ganewa?